Shay'in qadir.
Allahu akbar.
Alladhi bi yadihi al-mulk, wanda mulki yake hannunsa.
Allahu akbar.
Shine Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda kudurarsa da ita yake juya sammai da ƙasai, yake juya dukkanin al'amura yadda ya so, wanda ke da wannan iko. Tabaraka, wato ya girmama, ya burin ƙasa, ko tabaraka, alheransa sun yawaita. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne a bisa dukkanin komai. Sannan Allah ya ce shi mai iko ne a bisa dukkanin komai, sai faɗi daga cikin shashi ikon nan nasa, shine allazi khalaqa al-mauta wal hayat, shine wanda ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa. Shi ya samar da mutuwa, ya samar da rayuwa. Yana raya wanda ya so, yana kuma kashe wanda ya so. Kuma liyabluwakum, ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya jarrabe ku a tsakankanin rayuwa da mutuwa, ya jarrabe ku ayyukum ahsanu amala, wane ne ya fi kyawun aiki daga cikin ku? Ayyukum, waye daga cikin ku, ahsanu amala, mafi kyawun aiki. Wa huwa al-aziz, Allah shine mabuwayi mai rinjaye, wanda yake kama wanda yake ya saba masa. Al-ghafuru, mai yawan gafara, yake gafartawa wanda ya tuba ya koma zuwa gare shi. Allah ci gaba da baya mana wa huwa ala kulli shay'in qadir ɗin nan, shine allazi khalaqa sab'a samawati tibaqa, shine wanda ya halicci sammai guda bakwai tibaqan, wato hawa kan hawa, sammai guda bakwai wata kan wata. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, ba za ka ga wata tangarɗa ba a cikin halittar Allah ar-Rahman.
Allahu akbar.
Saman nan guda bakwai da ya yi su, ba za ka samu wata tangarɗa ba a cikin halittar Allah ar-Rahman. Idan kuma dan a daɗa jawo hankalinka, Allah ce farji albasar, komar da ganinka yanzu, komar da ganinka. Idan da kafin karanta sura kana gani baka izina, to farji albasar, komar da ganinka, hal tara min futur, shin kaga tsatsagewa ko kaga daddarewa?
Na'am.
Sun marji albasar karratai, sannan ka ƙara mai da ganinka a wani karan. In ma ka ƙara kaiwa, to yan kalibin ilaika basaru khasi'a, to ganin naka zai dawo a kaskance. Wa huwa hasir, yana mai gajiyar da kansa akan ya ce ya ga wani tsatsagewa ko daddarewa a saman nan guda bakwai. Yace wala kan zayyana sama a duniya, hakika mun kaya da ake shiryatar da matafiyi a ƙasa ko a cikin ruwa, domin wa'annan Allah ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Mutumin da yake tafiya a dokar jeji, to yana iya sanin inda zai je ta hanyar taurarin da ya gansa a sama, kamar da yake ya san ilimin zaman su. Haka nan wanda yake cikin kogi ba gaba ba baya, ka san kogi ruwa ruwa ne kawai fetal, ko ba irin wannan ba za a zo a maka hanyoyi. To wanda yake tuƙin jirgin ruwa ba zai iya tuƙin jirgin ruwa ba sai ya san yadda taurari suke a sama. To yana gani ya nan jiji, nan shine guri kaza, nan shine guri kaza. To haka hikimar Allah kenan, wannan da Allah ya yi ne dan me? Dan amfanin bayi. Nan da bayanin wani jumalli shayatin ba ana nufin wai tauraron gaba ki ɗaya tauraro yake zuwa yake jifan shaidanu ba, a'a, wani abu ne yake fitowa daga cikin tauraron, shine wanda Allah yake kiransa shihabu, ko illa man khatifa al-khatafata fa atba'ahu shihabu, shine tartsatsi na wuta. Kama a ce ka ɗauko ice na wuta, idan ka ɗan da ke sa ga wani tartsatsi yana mai fita ko, to irin wannan tartsatsin da yake tashi daga jikin Tauraro sun yaji sai a jefi shedani da shi. Amma ba ka ba, ai shi tauraro yana nan a inda yake, ba yawo yake je dawo ba, kuma yana yawo sai dai yawo wanda yake na ilimi ko. To haka shi tauraro yana nan a inda yake, kuma tauraro ai ya fi ƙarfin a ce ya je an jefi shedani da shi, domin wani tauraron ya ninka duniya da muke ciki. To ga ka ko shi shedanin guda nawa yake? Haza ka gane ko? To shine ma'ana wani abu ne yake fita daga ciki kamar tartsatsin wuta haka, idan an daki ice ya yi tartsatsi na wuta za a gan shi tartsatsi da yawa. To irin wannan da yake zuwa sai rujuman lishayatin. Allah ce wa a'tadna lahum azabas sa'ir, kuma hakika mun tanadi azabar wutar sa'ira lahum ga waɗannan shaidanu ranar lahira. Walillazina kafaru bi rabbihim azabu jahannam, lalle azaba ta wutar jahannama ta tabbata lillazina kafaru bi rabbihim, ga waɗanda suka kafircewa ubangijin nan nasu. Wa bi'sal masir, makoma wutar jahannama ta munana, Allah kiyashe mu. Allah ce idza ulqu fiha, idan aka jefa su a cikin ta, aka jefa ɗan wuta a cikin wutar jahannama, sami'u laha tagai, sami'u laha shahiqan, sai su ji ta tana kururuwa, tana kururuwa, tana ƙaraji, tana kuka, shahiqan wa hiya tafur, tana kuma tafarfasa, tana kuka, tana tafarfasa. Allah ya kiyashe mu. Takadu tamayyazu min al-ghayz, wanda ita wannan wuta ta kai ta kusa ta kekkece min al-ghayz saboda tsananin baƙin ciki, saboda mai damuwa, saboda tsananin da yake da ita, tsanani da wutar jahannama tana gunji kamar za ta kekkece. Kullama ulqiya fiha fawj, duk lokacin da aka jefa mata wasu jama'a a cikinta, sa'alahum khazanatuha, sai masu gadin wuta su ne zabaniyawa, sai su tambayi wa'annan wanda aka jefa ɗin, alam ya atikum nadhir, shin mai gargaɗi bai zo muku ba? Alam ya atikum nadhir, wani manzo wanda yake gargaɗi bai zo muku ba? Qalu, sai yan wutan su ce bala, ya zo mana. To ya aka yi? Su qalu sai bala, eh haka ne, na'am ya zo mana. Fa qad ja'ana nadhir, haƙiƙa manzo mai gargaɗi ga wuta ya zo mana. Amma inda aka samu matsalar, fa kazzabna, sai muka ƙaryata. Wa qulna, muka ce ma nazala Allahu min shay, Allah bai saukar da komai ba, haka muka ce. In antum, kuma muka ƙara da cewa in antum, muka ce da wannan manzanni, in antum, ku ba wasu ba ne ba, in antum ai ma antum, ba wani abu kuke kai ba, illa fi dalalin kabir, kuna ɓata ne wanda yake babba. Haka muka faɗa wa manzanni. Wa qalu, ɗan wutan suka ci gaba da cewa, to duk wannan fa bayanin ko ana yi mana ne ya zama darasi gare mu. Yanzu ga wani babban darasi a ciki da suka ce, sai suka alam ya atikum nadhir, me nadhir? Manzo kenan. Nadhir manzo mai gargaɗi, Bashir manzo mai yin albishir. Dama ai aikin manzanni kenan, su yi albishir da samun rahmar Allah ga wanda ya bi Allah, su yi gargaɗi da azabar Allah da kamun Allah da fushin Allah ga wanda yake bai bi Allah ba. Duka tunda shi sa wannan yana da cikin sunayen manzon Allah, Bashir da kuma Nadhir. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Abin tambaya nan shi ne da ya ce suka ce alam ya atikum nadhir, shin wani manzo bai zo muku ba? Ashe kenan za ka iya kare kanka daga azabar Allah in ka bi manzon Allah. Wannan shine sako. Suka ce qalu bala qad ja'ana nadhir, mai gargaɗi ya zo mana. Kaga ba su kira kowa ba.
Saboda hanyar shiriya shine kamar manzon Allah. Ko duk kowace al'umma tsiranta shine ta ba abin da manzanta ya zo mata da shi. Tsira al'umma, kowa yana so ya tsira, ya ba abin da manzon Allah ya zo da shi. Kuma kada ka yarda a raba ka da shiryar manzon Allah. Ta yaya? Shine a raba ka da Alƙur'ani wanda manzon Allah ya zo da shi, a raba ka da maganganun manzon Allah da yayi, wanda baya maganganunsa da bayanansa su suke daɗa bayyana maka Alƙur'ani. To ko a raba ka da Alƙur'ani, a raba ka da manzon Allah. To idan ka riƙe Alƙur'ani, ka riƙe manzon Allah, to in Allah ya yarda za a gama da Allah lafiya. Ba za ka zama cikin wanda ake cewa da kai alam ya atukum nadir ba. Eh, kai mai gargaɗin ya zo, ka yi imani, kuma ka yi aiki da abin da ya zo da shi. Suka ce wa qalu, yan wutan nan suka ce kuma law kunna nasma'u, da mun kasance muna ji, ji na karɓa, ji na fahimta na karɓa, aw na'qilu, da kuma mun kasance muna hankalta, mun hankaltu, muna hankaltuwa da abin da aka faɗa mana, ma kunna fi ashabi sa'ir, da mu kasance daga cikin ma'abota wutar sa'ira ba, da mu kasance daga cikin wannan wutar ba. To haka nan bai da sai a nan shine sun faɗa abubuwa guda biyu, nasma'u aw na'qilu, shine ba ma ji, ji na karɓa, kuma ba ma hankalta. Ashe kenan mutum ka ji maganar Allah, ka ji maganar manzon Allah, ka bi, ka fahimci maganar Allah, ka fahimci maganar manzon Allah. Shine qaul ma kunna fi ashabi sa'ir, da a ce muna ji muna kuma hankalta, to da mu tsinci kanmu a cikin halin da muke ciki ba. Nan kamun ci gaba, ya ce ƙalu bala. Ka san muna cewa bale ko? To kaga wannan ƙalubale yana ɗaya daga cikin wato yanda tasirin tsangayu ya shiga cikin yaran. Ta ce ai mutumin ya gamu da ƙalubale. Wani kuma mutum ce ina fuskantar ƙalubale. To ai ana aka tsinci wannan. Wanda aka ce da su, a alam ya'tikum nadhir, ya kuke cikin wuta, mai gargaɗi bai zo muku ba? Ƙalubale. Mana sun gamu da ƙalubale kenan. Sai aka ɗauki wannan ƙalubale, sai aka mai da ita ta ce ƙalubale. Allah ce fa'tarafu bi dhanbi, sai suka yi furuci da zunubin nan nasu, suka yi furuci, suka tabbatar da laifinsu cewa sun ƙaryata manzannin Allah. Allah ce fasuhuqan li ashabi sa'ir, nisatar rahamar Allah ko halaka ta tabbata li ashabi sa'ir, ga ma'abota wutar sa'ira. To bayan Allah ya yi bayanin ‘yan wuta, Allah ya kare mu, sai kuma yi bayanin ‘yan aljanna. Innal ladina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, haƙiƙa waɗanda suke tsoron ubangijinsu bil ghaibi, a amana a gaibu, ba tare da sun gan shi ba, lahum maghfiratu, to wannan gafara mai girma ta tabbata gare su, wa ajrun kabir, da lada wanda yake mai girma. Allah ya ba mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika,